أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke wannan area ta Faife, inda muka haɗu ba don komai ba sai don ci gaba da gabatar da fassara ma'anoni na ayoyin Alkur'ani masu girma wanda muka saba gabatarwa a wannan safiya mai albarka. A yau safiya ce ta ranar Alhamis, wanda ta yi daidai da 8 ko 9 Ga watan Ramadan, 9 ne ko?
Tara.
9 ga watan Ramadan na shekara na 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, kuma ya yi daidai da 26 ga watan biyu miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2026. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sanya ma wannan zama namu albarka, abinda wato ainihin muka sanya a gabanmu, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu wajen karantawa da fassarawa daidai. Allah ya kare mu daga kuskure da kuma yin aiki da kuskure cikin abin da za mu faɗa ko za mu yi aiki da shi. Muna tawassuli da wannan zama namu mai albarka, dukkan matsalolin da suke damun mu a rayuwarmu da addininmu da mu'amalolinmu, muna roƙon Allah yi mana maganin su baki ɗaya. Sannan muna roƙon Allah yadda muke haɗuwa a wannan fuskoki a wannan masallaci, haka Allah ya haɗa mu a gidan aljannar Firdausi baki ɗaya a gobe alƙiyama. A jiya, idan ba a manta ba, mun karanta waɗannan ayoyi masu yawa, kusan aya ɗaiɗai har zuwa 10, wannan da Allahu subhanahu wa ta'ala yake magana akan wato ainihin ƙazafi wanda aka yi wa Ummul Muminina radiyallahu anha, wanda Allah ya saukar da ayoyi kusan guda 10 yake wanke ta kai tsaye daga wannan ƙazafi da aka yi mata. A jiya mun karanta waɗannan ayoyi, mun fassara wasu daga cikinsu. Daga cikin abin da waɗannan ayoyi suke magana, idan kana zaune da ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka mumini, to duk abin da ka ji a kansa wanda yake ba mai daɗi ba ne, to kai iyayenka wajen ka mai zato na alkhairi, kar ka mai zaton sharri. Ka yi iyayenka wajen faɗan alkhairi a kansa. Wannan kuma shine abin da da yawan mu ba ma iyawa, ba ma iya faɗan alkhairin junanmu, ba ma iya faɗan alkhairi a kan ‘yan uwanmu, musamman a bayan idansu. Wani a gaban idanka zai iya faɗan alkhairinka, zai iya yabanka, zai iya yi ta wasa ka, amma kaɗan rage kaɗan. Amma idan a bayan idanka ne kuma, to zai zage ka, ya ci mutuncinka, ya faɗi aibinka. To wannan yana daga cikin ɗabi'un da muke da su mu 'yan adam. Ba mu cika son yaɗa alkhairi ba sai sharri, ba mu cika son faɗan alkhairi akan 'yan uwanmu ba sai sharri. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala, arama sai ka sake karanta mana waɗannan ayoyi, abin da ya rage mana sai mu karkare a cikin su insha Allah ta'ala, sai mu tsallaka aya ta gaba. Ina ga sai ka karanta mana da kan wato ainihin walaula in sami'tumuhu ko il.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك.
Na'am.
سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Wa yubayyinu Allah.
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
ولولا فضل
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wai me yasa laula idh sami'tumuhu, lokacin da kuji ana jefa wannan zargi da ƙazafi, me yasa a lokacin qultum ba ku ce ma yakunu lana, bai dace a gare mu ba, an na takallama bi hadha, mu faɗi irin wannan maganar, mu faɗi ƙazafi, mu yi ƙarya na abin da ba mu sani ba ko kuma ba mu gani ba. Me yasa wai ba ku faɗi haka ba? Subhanaka, me yasa ba ku ce tsarki ya tabbata ga Allah ba? Buhtanun azim, wannan ƙirƙirar ƙarya ce da aka yi aka jingina. Wai me yasa ba ku faɗi haka ba? Me yasa ba ku ce haza buhtanun azim ba? Ya nuna a cikin zukatan namu kamar dama mu ma muna jiran sharri ne ya afka wato ainihin yan uwanmu. In ba haka ba, me yasa lokacin da ka ji ana zargin wani, ana tuhumar wani, me yasa baka faɗi alkhairi a kansa ba? Me yasa baka ce a'a, mu ba za mu shiga irin waɗannan maganganun ba? Allah ce da ku ji wannan zargin, me yasa ba ku ce sarki ya tabbata ga Allah, wannan ƙirƙirar ƙarya ne mai girma ba? Laula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha, ay ma yahillu wa ma yanbaghi lana. Me yasa ba ku ce bai halatta ba kuma bai dace a gare mu ba mu yi giba, mu shiga mutuncin dan uwanmu? An natakallama bi hadha subhanaka, wa huwa yahtamilu tanziha wa ta'ajjub. Lafazin subhanak yana ɗaukar wato ainihin tsarkake Allah, kuma yana ɗaukar wato ainihin abun mamaki, mutum ya ƙirƙiro maganar da ba ta wato ainihin hujja, ba ta da tushe, ya ainihin jingina ma ɗan uwansa. Ko sai ka ce subhanak, tsarki ya tabbata ga Allah, bi ma'ana kamar kana kore abin da ya faɗa kenan. An rawaito daga Aisha anna imra'atu Abi Ayyub al-Ansari, cewa lalle matar Abu Ayyub al-Ansari qalat lahu, ta ce da shi, qalat lahu, ta ce da shi, alam tasma ma yatahaddathu an-nas, ta ce wai baka ji abin da mutane suke tattaunawa ba? Faqala, sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce da matar shi, ma yakunu lana an natakallama bi hada, bai dace ba mu a gare mu, ma'ana bai halatta ba mu mu tattauna wata magana akan wannan, mu faɗa abin da mutane suke faɗa. Ka san kana namiji, kana cikin gari, amma wani labarin matarka ce za ta gabo ta gaya maka abin da ya faru a gari, kai kana cikin maza ma baka sani ba, saboda yadda suke yawo da maganganu a tsakaninsu. To bayan ta faɗa haka, ya faɗa mata wannan amsar, fa nazalat aya, sai wannan aya ta sauka. Sannan wa qad rawaina alifan anna ummuhu, lalle mahaifiyar Abu Ayyub Abba Ansari zakarar da zalika, ita ma ta gaya mai irin wannan maganar da ake jefa wa ummul mu'minina. Sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, hadha buhtanun azimun, wannan ƙarya ce mai girma. Fa qila lin nas halla qultum kama qala Sa'ad, sai aka ce da mutane, to me yasa ba ku faɗa ba irin abin da wato ainihin Sa'adu ya faɗa? Me yasa sauran mutane su da aka zo da sharri da kage da kazafi suka yadda? Me yasa ba su faɗi irin abin da Sa'adu bin Mu'az ya faɗa ba? Ya ce haza buhtanun subhanaka haza buhtanun azim. To shine da Allah ya tashi sai ya ce laula in sami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji maganar ma qultum, ba ku ce ma yakunu lana, bai dace a gare mu ba, an na takallama bi hadha, bi magana irin wannan, subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan ita ce irin lafazin da Sa'ad bin Mu'az ya faɗa. Qauluhu ta'ala, faɗan Allah da ya ce ya'idukumullahu, Allah yana yi muku wa'azi, ayyan hakumullahu, Allah yana hana ku, an ta'udu li mislihi, ay ila mislihi, Kada ku ƙara komawa akan irin wannan laifin, in kuntum mu'minina, in har kun kasance masu imani. Li'anna min shartil imani tarki qadhfil muhsanat, domin yana daga cikin sharɗin imani shine mutum ya ainihin bar yin ƙazafi ga wato ainihin matan da suke katangaggu. Wai mai yin lahu, sannan Allah yana yin bayani lakumul ayati, Allah yana yin bayanin ayoyinsa a gare ku, fil amri wan nahyi. Wani gurin Allah ya ba da umurni, wani gurin Allah subhanahu wa ta'ala yayi hani. Thumma haddada al-qadhifina bi qawlihi, sannan sai Allah madaukakin sarki ya wato ainihin haddade waɗannan masu yin ƙazafin da faɗinsa. Allah ce innal ladina, lalle waɗannan waɗanda yuhibbuna an tashi alfahisha, suke so su riƙa yada alfasha, ay yuhibbuna an yafshu alqadhfu, waɗanda suke son su riƙa tarwatsa, su riƙa watsa alfasha da ƙarya a cikin ainihin mutane. Bil fahisha, ta yadda za su riƙa yawo da alfasha, wa hiya zina, alfasha a nan ita ce zina. Waɗanda suke yawo da zina fil ladina amanu, a cikin masu imani, suna yaɗa ta a cikin al'umma. Allah ya ce lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya, a nan gidan duniya, ya ani aljalda, azabar da za a yi musu a nan duniya ita ce wato ainihin bulala 80 ta ƙazafi wadda Allah ya tanaza za a yi. Sannan wal akhira, kuma suna da azaba a lahira, ita ce azabar nari, azabar wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Waradat Umrata an Aisha ta qalat, wata mata da ake ce mata Umratu, an samu daga gare ta, daga Aisha, Allah ya kara mata da, ta ce lamma nazala uzuri, lokacin da wato ainihin uzuri ya samu, Allah ya saukar da uzuri da kuma wankewa zuwa ga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. To kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minbar, manzon Allah ya miƙe akan mimbarinsa, wa zakara zalika, annabi ya ambaci abin da ya faru, wa talal qur'ana, annabi ya karanta wa al'ummarsa alqur'ani waɗannan ayoyin tun daga faɗin innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, har zuwa inda ayoyin suka kare, wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati ay utu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillahi wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Annabi ya karanta wa sahabbansa akan mimbari, ya karanta waɗannan ayoyi, yayi bayani. Falamma nazala umira bi rajulaini wa imra'atin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sai ya yi umarni da wasu mutum mazaje guda biyu da wata mace guda ɗaya, fa duribu haddahum, aka yi musu bulala na haddi, bulala 80 80. Wa rawa Abu Salih an Ibn Abbas, Abu Salih ya rawaito daga Sayyidina Abi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jalada Abdullahi bin Ubay, ya sa an wa Abdullahi bin Ubay bin Salul bulala, wa Mistaha bin Usasa, da kuma Mistah dan Usasa, wa Hassan bin Thabit, da kuma Hassanu bin Sabit wanda ya shahara da waƙe a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Hamnata binti Jahashin, ita ce matar, sai Hamnata binti Jahashin. Su uku nan haka manzon Allah ya yi umarni. Kaga maza biyu, maza uku kenan, mace guda ɗaya. Maza uku su ne akwai wato ainihin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi shugaban munafukai, sai wa Mistah bin Usasa, sai kuma Hassan bin Sabit. To wannan annabi ya umarni da aje a yi musu bulala 180 80, domin suna daga cikin wanda suka yawo da wannan kazafin da wannan ƙaryar ta jingina ma Ummul mu'minina wato ainihin. Gashi ana azumi balle na sha ruwa. Ka sha ƙuri na ce gashi ana azumi balle in sha ruwa. Shugaba, ko ka halatta min na sha? To wannan su ne mazan guda uku, sai kuma ita macen, ita ce Hamnata binta Jahashin. Da za a samu su ɗalibai su kiyaye waɗannan sunan, zan iya tambaya akai insha Allah, kuma za mu ba da kyauta a kai. Waɗanda suka yawo da wannan ƙazafin da aka yi wa Ummul mu'minina mutum huɗu ne wanda annabi ya sa aka yi wa bulala. Na farko akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, akwai Mistah bin Usasa, Mistah bin Usasa, Sannan akwai Hassan bin Thabit, Hassan bin Thabit. Ita kuma mace ita ce Hamnata binti Jahashin, Hamnata binti Jahashin. Fa amma salasatu, amma kaga waɗannan ukun, fatabu, sun tuba daga baya. Wa amma Abdullahi, amma kaga Abdullahi bin Salul, fa mata munafiqan, ya mutu a matsayinsa na munafiki. Kaga waɗancan kenan sun yi yawo da waɗannan maganganun ne a lokacin, ba wai dan munafunci ba, sai dan rashin sani. Amma shi Abdullahi bin Salul da shi ya fara kawo maganar, shi da ma wani tataccen munafunci ne da kuma ƙiyayya da gaba da take tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga da Mistah bin Usasa da Hassan bin Thabit da Hamnata binti Jahshin, waɗannan duka sun tuba kuma Allah ya karɓi tubansu, Allah ya gafarta musu. Wa amma Abdullahi fa mata munafiqan, amma Abdullahi bin Ubay bin Salul shi ya mutu a wannan yanayin na munafinci, bai tuba ba. Wa ba'd ulama, wani sashi na malamai, yunkiru sihhata hada, suna inkarin ingancin wannan, wa yaqulu lam yadrib ahadan, suna cewa a'a, annabi bai sa an yi wa kowa bulala ba. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Allah shine mafi sani, ku ba ku san komai ba. Bi ma'ana Allah shine wanda mafi sanin abin da ya faru, me ya gaskiyar al'amari, me ya faru, me ya haƙiƙanin abin da ya faru, Allah shine mafi sani. Wallahu ya'lamu sharra ma khuttum fihi, Allah shine mafi sanin sharrin da kuka kutsa a cikin sa, wa ma yatadammanu min sakhatillahi, da kuma abin da ke kunshe wajen abin da kuka yi na fusa ta Allah madaukakin sarki, wa antum la ta'lamuna, alhalin ba ku sani ba. Wa zalika walau la fadlullahi alaikum, Allah sai ce ba don fallar Allah da yi ta akan ku ba. Jawabuhu mahzufun taqdiruhu la aqabakum fi ma qultum li Aisha. Walau la fadlullahi alaikum, to akwai jawabin da aka shafe a nan gurin. Me abin da aka shafe? Shine la aqabtum fi ma qultum li Aisha, lalle da an yi muku azaba, da an yi muku uquba ba don fallar Allah ba a cikin abin da kuka aikata na yin kazafi ga Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha. Qala Ibn Abbas yuridu Misqa wa Hassan wa Hamnata. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba don falalar, a walaula fadlullahi alaikum, ba don falalar Allah akan ku ba, sai ya ce wannan maganar an faɗe ta ne akan Hassan bin Sabit da kuma Mistah bin Usasa da kuma ita wannan Hamnata bin Jahashin ko binti Jahashin. To wannan mata, waɗannan su ukun su ne Allah ya faɗi wannan, ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim, kuma lalle Allah ne wato ainihin ra'uf ne, mai tausasawa ne, rahimun kuma mai jin kai ne. To ba din falalar Allah Maɗaukakin sarki ba da rahamar sa, to da wato ainihin su karan kansu ba iya abin da za a yi musu kenan ba. To haka Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, ya wanke Ummul mu'minina daga dukkan ƙazafi da zargin da aka yi mata. Su kuma waɗanda suka yin sai ya zama sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda munafukai ne tatattu, waɗanda bayan hukuncin da ai musu a duniya kuma suna nan suna jiran hukuncin Allah a gobe alkiyama. To akwai kuma waɗanda wato ainihin an musu hukunci kuma sun tuba, sun koma zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala akan wannan abin da suka aikata. Mun ji cewa akwai Abdullahi, akwai wato ainihin Mistah bin Usasa, akwai Hassan bin Thabit, akwai Hamnata binti Jahashin. Waɗannan suna cikin mutum ukun da Allah ya karɓi tubansu. Arama sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم ما زكى منكم من أحد أبدا.
Walakin Allah
ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kira a wannan gabar bayan abin da ya faru ya faru, maganar ƙazafi, maganar kaza da sauran abubuwan da suka faru. To sai Allah ya yi nasiha. Allah sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku taron masu imani. Dama kira uku ne Allah yake, ko dai Allah ya kira masu imani, ko ya kira waɗanda suke kafirai tsantsa, ko kuma Allah ya kira waɗanda suke mutane baki ɗaya. To a nan sai Allah ya kiran ya ayyuhal ladina amanu. Allah dan Abbas yana cewa duk lokacin da Allah ya kira ga masu imani, to ka tsaya ka saurara. Idan kana cikin su, to ka tsaya ka ji dokar da Allah zai bayar. Idan kuma baka cikin su, to ka wato ainihin ka tsaya ka ji dokar da Allah zai bayar. In kai aiki da ita zaka zama daga cikin su. In kuma kana cikin su, to dama da ku Allah yake, da ku Allah zai bawa umarni. To Allah sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'an masu imani. Sai Allah ya ce la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi wato ainihin takun shaytan, kada ku bi wato ainihin maganganun shaytan da kuma wato ainihin ku bi shaytan akan abin da yake raya muku. Ya ayyuhal ladina amanu ay amanu billahi wa amilu bi shar'ihi, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka bi wato ainihin shari'ar Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ce to la tattabi'u ay la tattabi'u turqa shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. An gane ai, la tattabi'u turqa shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, shine khutuwati shaytan, kada ku bi zane da hanyoyi da shaytan wato ainihin ya riga ya ƙawata wa mutane. Wa man yattabi khutuwati shaytan, wanda ya kuskure ya bi hanyar shaytan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i, to kai tsaye wannan yana umurni ne bil fahsha'i da alfasha, wal munkari da kuma abin ki. An gane ai ya'muru bil qabihi min al af'ali wal aqwal, shaytan yana umurni ne da abubuwa na kyamata a cikin maganganu da kuma wato ainihin ayyuka. Wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dun faralar Allah akan ku ba, wa rahmatuhu da kuma rahamarsa, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, to ma zaka minkum min ahadin abadan, da babu wanda zai tsarkaka daga cikin ku har abada. An gane ai, ba wanda zai tsarkaka daga cikin ku bit taubati, ta hanyar tuba, in taba, in ya tuba. Ba don rahamar Allah ba da ya zama idan ka yi laifi Allah ya saukar da ana iya tuba daga wannan zunubin, to da duk wanda ya aikata laifi ko mai kankanta shi sai ya shiga wuta. Amma saboda rahamar Allah sai ya zama cewa idan ka aikata laifi akwai abin da in kai kana iya tsarkaka, kana iya wankuwa daga wannan laifin da ka aikata. Ma zaka minkum min ahadin abada. Sai Allah ya ce walakin Allah, sai dai lalle shi Allah yuzakki mai yasha'u, Allah yana wato ainihin tsarkake wanda ya so, wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma Allah wanda Allah mai gani ne. To lafazin wala la tattabi'u khutuwati shaytan, malai ya ce ainan tazyinahu lakum, nan abin da ake nufi da khutuwati shaytan shine abin da shaytan yake ƙawata muku, abin da shaytan ya ƙawata ma waɗannan da suka yi kazafi ga Aisha, wanda bayaninsa ya riga ya gabata. Da haka la tattabi'u khutuwati shaytan ay tazyinuhu, kada ku bi abin da shaytan yake ƙawata muku, wa bayanin fahsha'i wal munkar, da kuma bayanin da aka yi a baya na alfasha da munkari. To kada ku biye shaytan akan ire-iren wannan kirkirar abubuwa, ya cuso muku wasu wasi a cikin zukatarku, ya kirkirar muku ƙarya ya jefa ta zama sanadiyyar da za ku zama kun taɓa mutuncin ƴan uwanku. Ma zaka minkum wa qara al-Hasan wa Mujahid wa Qatada ma zakka litashdid arama, suna karantawa da ma zakka maimakon ma zakka maimakon ma zakka, tare da wato ainihin karfafawa kan kafin. A wa fi man khutiba bi hadha qawlani, cikin waɗanda suka wato ainihin tattauna akan waɗannan matsalar akwai maganganu guda biyu. Magana ta farko amun fil khalqi wa sani annahu khasun lil mutakallimin fil ifki. Wasu malamai suka ce ita wannan ayar ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, wasu suka ce tana magana ne akan kowa da kowa ya shiga ciki, ya ku masu imani kada ku bi hanyoyin shaitan, wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Wannan wasu suka ce wannan ayar am ce, Bisa wasu ba sa sanya ta daga cikin jeren giyar ayoyin da Allah ya saukar akan Nana Aisha, domin suna ganin ba akan wannan qadiyar kadai take magana ba, tana magana ne akan dukkan musulmi, dukkan wani mai imani, kada ya bi tafarkin shedan, kada ya bi hanyar shedan, domin shedan makiyanmu ne. Allah ya gaya mana ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Wallahu ya'idukum.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Wallahu
والله واسع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana dama ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Shedan yana muku alƙawarin talauci, wa ya'murukum, kuma yana umurtar ku, bil fahsha'i, da alfasha, duk wani abu mara kyau shedan yana umurtar mutane, wal munkar, da kuma abin kyamata. To sai annan Allah ya gaya mana wala tattabi'u khutuwati shaytan fa innahu, domin lalle shi shaytan ya amuru bil fahsha'i wal munkar. Kaga yayi daidai da waɗancan ayoyi, yana umurni da alfasha, yana umarni da almunkar. To sai zama nan gamamman kira ne, Allah ya hana mu mu bi wato ainihin kiran shedan kowane iri ne baki ɗaya. Allah ya hana mu mu bi wato ainihin kiran shedan, kuma Allah ya hana mu mu wato ainihin bi umurnin da ike yi na wato ainihin alfasha da kuma munkari. Allah ya hana mu bi. Sai zama wannan kiran ba wato taksisi ba ne, am ne ga kowa da kowa. Wasu daga cikin malamai suka ce a wannan kiran na ya ayyuhal ladina amanu, na ya ku masu imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi kiran shaytan. Wa man yattabi khutuwati shaytan, duk wanda ya bi hanyar shaytan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i, to lalle ai o shaytan yana umurni da alfasha, wal munkar, da al munkari. Sai suka ce a wannan kiran da Allah yayi yana yi ne wato khasun lil mutakallimina fil ifki, ga waɗanda keɓantacce ne, keɓantaccen kira ne da Allah yake yi ga waɗanda suka ƙirƙiri wannan ƙaryar suka jingina ma Nana Aisha radiyallahu anha. Wannan mutum ukun da su masu imani ne, ba sa ciki, sun dai biye maganganun munafukai ne, Hassan bin Thabit, a Mistah bin Usasa, sai kuma wato ainihin a sai wato ainihin na uku Hamnata binti wato ainihin Jahashin. To waɗannan mutum ukun da su ba su daga cikin munafukai, su kuskure yasa suka auka cikin maganar. To da su ne Allah yake magana, ya ce to ya ayyuhal ladina amanu, kamar nan Allah yana kiran Hassan bin Thabit, kamar Allah yana kiran Mistah bin Usasa, kamar Allah yana kiran Hamnata bin Jahashin, cewa ya ku waɗannan bayin Allah masu imani da rudu ya ɗebe ku kuka biye ma munafukai wajen ƙazafi ga Nana Aisha, sai Allah ya ce to daga yau la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku ƙara bin hanyar shaytan. Wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Sai zama Allah yana kiran su ne akan wato ainihin kada su ƙara biye ma shaytan wajen wato ainihin bin waɗannan maganganu nashi. Ina fata mun gane. Da haka kenan sai ya zama summa fi ma'anahu arba'atu aqwal, ahaduha mahatada rawahu Ibn Abi Talha. Mato sai Allah ya ce ma zaka minkum min ahadin, ma zaka minkum min walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba din falalar Allah ba da rahamarsa, ma zaka minkum min ahadin, da Allah bai tsarkake wani daga cikin ku ba, walakin Allah, sai dai Allah ya zaki mai ya sha'u. To lafazin ma zaka minkum min ahadin yana da ma'anoni guda huɗu, arba'atu aqwali, akwai maganganu guda huɗu akai. Magana ta farko, ai ma hata da rawahu Ibni Abi Talha an Ibni Abbas. Ibni Abi Talha ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa ma'anar ma zaka minkum min ahadin, ai da Allah bai shiryar da ɗaya daga cikin ku ba. Dan haka lafazin ma zaka a nan gurin yana nufin shiriya ne, wato ba don rahamar Allah da falalarsa ba, da Allah bai shiryar da wani daga cikin ku ya gane gaskiya ba. Magana ta biyu, ai ma aslama ahadun minkum, lafazin ma zaka minkum ai ma aslama, ba don rahamar Allah ba da falalarsa da Allah ya yi a gare ku, da Allah bai shiryar da wani daga cikin ku ba ya musulunta. Ibn Zaid ya faɗi wannan fassara. Wa salisu, magana ta uku, ai ma salaha ahadun minkum, ma zaka minkum, wato ai da Allah bai gyara ɗaya daga cikin ku ba. Kenan walaula fadlullahi, ba dun falalar Allah ba, wa rahamatuhu, da rahamarsa a gare ku, wato ma salaha ahadun minkum, Da ɗaya daga cikin ku wato ainihin bai gyaru ya zama mutumin kirki ba. Magana ta huɗu, ai ma tsahara, da wato ainihin Allah bai tsarkake wato ainihin ɗaya daga cikin ku ba, kamar yadda Ibnu Qutaybata ya faɗi wannan fassara. Kenan ma zaka minkum min ahadi yana ɗaukar shiriya, yana ɗaukar musulunci, yana ɗaukar nagarta, yana ɗaukar wato ainihin tsarkakewa. To duka waɗannan abubuwan Allah ne yake wa bayi. In ba don rahamar Allah ba da tsarkakewa da rahamarsa da falalarsa, nan duk taron nan namu da ba mu zama musulmai ba, da ba mu zama shiryayyu ba, da ba mu zama mutanen kirki ba, da ba mu zama wato ainihin waɗanda Allah ya tsarkake ba. Amma saboda rahamar Allah da falalarsa, nan duk taron nan musulmai ne, wasu ma a haka ba su zo ba. Da haka musulunci falalar Allah ne, musulunci rahama ce daga Allah, shiriya falalar Allah ce, shiriya rahama ce daga Allah, ka zama na ƙwarai falalar Allah ce kuma shiriya ce daga Allah, ka zama daga cikin waɗanda Allah ya tsarkake su, wannan rahamar Allah ne kuma falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan kun tsinci kanku kun waye gari cikin waɗanda ba musulmai ba ko ba su musulunta ba ko kuma akwai ƙarancin musulmai, to ku yi musu kyakkyawar mu'amala, ku riƙa yi musu addu'a, ku riƙa kiransu da hikima da tausasawa, kada ku riƙa kyararsu kuna cewa ƙabilun banza, kafiran banza, arnan banza. To wannan kun ba ku gode wa Allah da ni'imar da yi muku ba. Shi musulunci ba wai zaɓi ba ne, ba mutum ke zaɓen ma kansa ba, a'a, rahama ne da tausayi daga Allah, sai ya shirya da waɗannan ya kuma hana waɗannan. Shi yasa babu wani yare a duniya face sai ka samu a cikin yaren akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. In ka zo hatta yaren da Allah ya saukar da alƙur'anin da shi, har yau a Saudiya akwai yaren Larabawa wanda Larabawa ne ba sa jin wani yare a duniya bayan Larabcin, amma ba sa yin musulunci, ba su ma taɓa yin musuluncin ba. Da haka yarenka ba shi ba ne musulunci, kabilarka ba ita bace musulunci. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
يا أيها إنا خلقناكم من ذكر وأنثى
Na'am.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Inna akramakum indallahi
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Inna Allaha
إن الله عليم خبير.
Yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, inna khalaqnakum, Allah ya ce lalle ni ne, mu ne muka halicce ku, nunul azma, mu ne muka halicce ku inji Allah, min zakarin wa unsa, daga namiji da mace. Namiji shine Annabi Adamu alaihi salatu wasalam, mace ita ce Hawwa'u. Allah shine wanda ya halicce mu daga tsatson Annabi Adamu da Nana Hawwa'u, min zakarin wa unsa. Sai Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uba, kuma na sanya ku wato yanki yanki, ɓangare ɓangare, ƙasa ƙasa. Sai Allah ya ce wa qaba'ila, sannan kuma na sanya ku ƙabilu ƙabilu, ƙabilun Hausa, ƙabilar Hausa, ƙabilar Fulani, ƙabilar Yarabawa, ƙabilar Igala, ƙabilar Gade, ƙabilar Bagi, ƙabilar Gwandara, wa qaba'ila, da ƙabilu daban-daban. Me ya dalilin da yasa Allah ya rarraba mutane? Wannan Bayarabe, wannan Inyamuri, wannan Igala, wannan Gwandara, wannan Bagi, wannan kaza. Sai Allah ya ce li ta'arafu, dan at-ta'arruf ne, dan sanin juna, dan sanayya a tsakani, ba dan izgili ba ne, ba dan wannan iba wannan alfahari ba, ba dan wannan izalunci wannan ba. Allah ya yi ne li ta'arafu, dan kusan juna. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. A cikin waɗannan ƙabilun gaba ɗaya da waɗannan yarurrukan da waɗannan mutanen, wanda ya fi wani matsayi a gurin Allah shine wanda ya fi shi tsoron Allah. Wanda ya fi daraja a cikin waɗannan shine wanda ya fi sauran, wanda ya fi ɗan uwansa tsoron Allah. Idan aka samu wanda ya fi tsoron Allah a cikin Gwandara ko Bagi, to ya fi Balaraban da bai yi imani ba, bai ji tsoron Allah ba, matsayi a gurin Allah. Idan aka samu a yaren Yarabawa wani da ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya bauta wa Allah yadda ya kamata, to ya fi Balaraban da ke Makka ko Madina wanda bai karɓi musulunci ba a matsayi a gurin Allahu subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Da haka shiriya wani abu ne daga gurin Allah. Idan kun tsinci kanku a cikin musulunci, a cikin shiryayyu, a cikin waɗanda Allah ya tsarkake, ku gode ma Allah da wannan ni'imar da ya yi muku. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Ku gode wa Allah kuma ku yi amfani da wannan ni'imar Wajen ya za ku yi ku ga kun fahimtar da waɗanda ba ku ba, ta hanyar mu'amala mai kyau, ta hanyar zamantakewa mai kyau, ta hanyar jawo su zuwa ga addinin musulunci, abin da ya ta hanyar yi musu addu'a, abin da za ku yi kenan. Domin shi musulunci baiwa ne, musulunci ni'ima ne, musulunci ba ƙaramar rahama ba ne. Ku duba yadda al'umma suke kafin addinin musulunci, ku duba yadda mutane waɗanda ba musulmi ba suke rayuwa, hatta suturar musulmi da wanda ba musulmi ba, in ka kalla yadda suke diresin da yadda suke fita, za ka ga musulmi an mutunta shi, an darata shi. Ku kalli matan musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Duk da kash a yau wasu matan suna son su riƙa mayar da kansu waɗancan da ba musulman ba. Ku kalli mace musulma da wata ba musulma ba, za ka ga mace musulma mafi karanci ta sa mayafinta, ta rufe jikinta, ta suturta kanta, ta tsare kimata da darajarta. Amma ka duba mata waɗanda ba musulmai ba, ga sunan kullum a buɗe, kullum a yage, babu wani abu nasu da suka kimanta shi, suka rufe, suka mutunta. Wasu malamai da suke ba da misali bambancin mace ballagaza, macen da ta fitar da tsiraitinta da wadda bata fitar ba, mace musulma da wata ba ta musulma ba, kamar ka samu sweet ne ko wani wato ainihin abin tsotsa ɗin nan irin na yara, sai ka buɗe ɗaya a ledarsa sai ka ajiye ɗaya, kuma sai ka bar shi a ledarsa. Idan yaro ya zo ɗauka ko mutane suka zo aka ce su zo su ɗauka, kana ganin wannan da yake a buɗe za su ɗauka ko wanda yake a rufe za su ɗauka? Na'am, wanne za su ɗauka? Za su ɗau wanda yake a rufe a cikin leda, saboda shi ne kuda bai bi ba, shi ne kyankyaso bai bi ba, shi ne ƙura da hayaniya bai bi ta kan shi ba. Amma in ka ga mutum a tsirara a buɗe, to wannan yana nuna maka cewa wato ba ta da bambanci da wato sweet ɗin yaran da aka buɗe aka bar shi a buɗe, iska tana dukan shi. To kaga yadda Allah ya mutunta mata, ya suturta mata, ya darajta ku. Ku je ga yadda mata ke da daraja da kima a addinin musulunci. Ba haka mata suke ba a gurin waɗanda ba musulmi ba. A musulunci wajibi ne in ka auri mace ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita, ka ba ta gurin kwana, ka kula da lafiyarta, ka kula da addininta. Amma ku zagaya duk waɗanda ba sa musulunci, da yawa matan suke ciyar da kansu, da yawa matan suke ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansu, da yawa matan suke wato ainihin kula da lafiyarsu, kawunansu. Wani bai da alaka da matar shi kawai in ba ya zo ya kwanta da ita ba, saboda ba a fahimci addinin musulunci ba. Amma addinin musulunci ya gatata mata, ya mutunta su, ya karrama su. An ce mace ta zo ta zauna a gida, in ka ga namiji bai kula da ita ba sai dai in bai da shi ko kuma ya zama ragon namiji. Amma dai asali Allah shi ya ɗora ma, shi ya wajabtawa. Wannan yana daga cikin abin da za mu tuna mu gode wa Allah, ya ku bayin Allah. Sai Allah madaukakin sarki ce ma zaka minkum min ahadin, da Allah bai shiryar da wani daga cikin ku ba, ba don falalarsa da rahamarsa ba, walakin Allah, sai dai shi Allah madaukakin sarki yuzakki mai yasha'u. Allah shi ne yake tsarkake wanda yake so, Allah shi ne wanda yake shiryar da wanda yake so, Allah shi ne wanda yake tsarkake wanda ya ga dama kuma wanda yake so. Ku duba yadda muka taru a nan gurin, karatu ne muke yi, kowa a cikin natse, a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ka je ka gani taruka waɗanda ba mu ba, za ka ga ba irin wannan taron ake yi ba, kowa na cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amma nan taron nan namu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce majtama a qaumu, ba za a samu wasu mutane ba, majtama a qaumun fi baitin min buyutillahi, waɗanda suka haɗu a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatadarasunahu bainahum, Yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna yin darasi a tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, face sai Allah ya saukar musu da natsuwa.
يتلون كتاب الله.
Kalli natsuwar da muke cikin ta, ka san daga gurin Allah ne. Illa nazalat alaihim sakina, face sai Allah ya saukar musu da natsuwa, wa ghashiyatuhum rahama, Allah ya saukar musu da rahamarsa, wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah zai riƙa ambatar su a gurin waɗanda yake tare da su, a gurin mala'iku. Allah zai riƙa ambatar su, Allah zai riƙa kiran sunayensu, Allah zai riƙa ambatar su cewa ga wasu bayin Allah ta, ga wasu mutane can sun tattaru a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, sun tattaru a masallaci, suna ambaton Allah, suna karatun Alƙur'ani, suna kaza, suna kaza, wa yatadarasunahu bainahum. Allah, annabi ya ce wa yastaghfiruna lahu man fil ardi, man fis samawati wa man fil ardi, wanda suke cikin sammai da ƙasai za su riƙa roƙawa bayan Allah da suka tattaru a ɗakin Allah, suna darasi a tsakaninsu, suna roƙa muku gafara, suna roƙa mana gafarar Allah. Ya Allah, ga wasu nan sun taru domin littafinka, suna karatu, suna kaza, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu.
Wa yastaghfiruna lahu man fis samawati wa man fil ard. Annabi ya ce hatta al-hitanu fil bahr, hatta kifi da ke cikin ruwa sai ya riƙa roƙa musu gafarar Allah, yana musu istighfari, yana roƙa musu tuba da rahamar Allah. Wannan yana daga ciki. Ashe kaga zuwa karatun nan yana da amfani, ashe zaman nan yana da amfani, ashe zuwa inda ake karanta Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da amfani. Mala'iku za su riƙa roƙa muku gafara, hatta dabbobin da Allah ya halitta za su riƙa roƙa muku gafara, hatta halittar da ke ruwa Allah bai bata ba. To wannan rahamar Allah ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu da wato ainihin da mu Allah ya shiryar da mu da wannan rahamarsa da kuma wannan baiwar tasa, sai ya zama Allah ya shiryar da mu da addinin musulunci. To wannan addini na musulunci da kuke gani, duk addinin da mutum ya bautawa Allah da shi matuƙar ba musulunci ba ne, Allah baya karɓa. Allah ya gaya mana inna dina inda Allahil Islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ya ce
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينات.
Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam, lalle addini a gurin Allah shine musulunci. Kun ga wannan musuluncin, duk wani addini da mutum yayi in ba musulunci ba ne, to wannan addinin ba addinin Allah ba ne. Addinin da ake kira na Allah shine addinin musulunci. Inna dina inda Allahil Islam, lalle addini a gurin Allah shine al-Islam, shine wato ainihin musulunci. Kuma ka duba haka sai Allah ya sanya ma addinin al-Islam, wato musulunci, wato sai zama addini ne na zaman lafiya, addini ne na nutsuwa, addini ne na miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Wani kuma Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya riƙi wani addinin musulunci a matsayin addini. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya riƙi wani addini koma bayan addinin musulunci a matsayin addini, ko ya zama ka riƙe addinin bautar rana, ko addinin bautar wata, ko addinin bautar gumaka, ko addinin bautar wato ainihin a ce Allah uku ne, Annabi Isa Allah ne, Maryam Allah ce, wato Allah Allah ne. Duk wani addini da mutum ya riƙa koma bayan addinin musulunci, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, Allah sai ce falan yuqbala minhu, to ba za a karɓa masa wannan aikin ba, ba za a karɓa masa wannan addinin ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirina, kuma idan ya kuskura ya mutu ya je gaban Allah yana bauta wani Allah, yana addinin wani addinin musulunci, to zai zama daga cikin waɗanda suka yi asarar su a duniya kuma suka yi asara a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjinsa na ban kwana Allah ya gaya masa cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce a yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika ni'imata a gare ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa raditu lakumul Islama dinan, Allah ya ce na kuma yadda musulunci ya zama addini a gare ku. Wanda duk yake musulunci yake da kokonto ya daina wannan kokonton. Babu wani addini da Allah ya yadda bayi su yi sama da addinin musulunci. Allah ya ce wa raditu lakumul islam dinan, na yadda musulunci ya zama addini a gare ku. Da haka mu muna yin addinin da Allah ya yadda a yi ne, addinin da Allah ya yadda da shi, addinin da Allah ya yadda a bauta masa a cikinsa. Shine ma'anar wa raditu lakumul islam dinan, na yadda musulunci ya zama addini a gare ku, inji Allahu subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan shine addinin da Allah ya yarda da shi. Kuma dukkan annabawan Allah addinin musulunci suka yi. Kar wani ya yaudare ka ko ya ce da kai a'a akwai annabin da i wani addini ba musulunci ba. Babu wani addini da i, babu wani annabi da ya wani addini wanda ba na musulunci ba. Shi yasa annabin Allah, Allah ya ce am kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce am kuntum shuhada in hadara Yaqub al-maut. Allah ce wai ko kuna halarci a gurin lokacin da Allah ya wato ainihin ya halarto ma da annabi Yaqub mutuwa, ko kuna gurin? In ba ku gurin, ga Allah zai ba ku labari me ya faru lokacin mutuwar annabi Yaqub. Idh qala li banihi, annabi Yaqub ya ce da 'ya'yansa, ma ta'buduna min ba'di, wai me za ku bautawa idan na bar duniya? Wai me za ku bautawa bayan mutuwata? Qalu, 'ya'yan sai suka ce, na abudu ilahaka, za mu bauta wa Allahnka, wa ilaha aba'ika, za mu bauta wa Allahn iyayenka. Suwaye iyayen? Ibrahima, akwai Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da annabi Isma'ila, wa Ishaqa, da annabi Ishaqa, wa Yaqub, wa Ishaqa ilahan wahidan, abun bauta ne guda ɗaya. Sai Allah ya ce wa nahnu lahu muslimuna. Kuma dukkaninmu, dukkanin waɗannan annabawan ba su yi addinin komai ba face musulunci. Da haka sun miƙa wuya gaba ɗaya. Da haka addinin da suka yi shine musulunci. Wa nahnu lahu muslimuna. Da haka dukkaninsu musulmai ne. Da haka babu wani annabi da ya yi wani addini wanda ba addinin musulunci ba. Dukkan annabawan Allah sun yi addinin musulunci ne. Annabin da aka fi rigima a kan shi, Yahudawa su ce nasu ne, Kiristoci su ce nasu ne. Allah sai ya zo ya raba mana gaddama. Ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan musliman.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah sai ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim bai kasance ba yahude ba, kuma haka bai kasance wato ainihin ba nasari ba. Annabi Ibrahim ba ba yahude ba ne ko ba kirista ba ne. Annabi Ibrahim shine ake cewa wato ainihin Khalilullah, Khalilur Rahman. A waɗancan kuma su ce Abraham, an gane. To Annabi Ibrahim ma kana yahudiyan, bai kasance ba yahude ba, wala nasraniya, ko ba kirista ba ne. Wane ne shi? Sai Allah ce walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim ya kasance wato kaifi ɗaya mai karkata wato ainihin gefe guda na tauhidi, na aqida, hanifan musliman. Kuma Annabi Ibrahim ya kasance ne musulmi, ba ba yahude ba ne kuma ba kirista ba ne. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam musulmi ne. Da haka annabawan Allah ga baki ɗayansu addinin musulunci suka yi. Idan kana neman addinin da yake nuna addinin Allah ne, to babu sama da addinin musulunci. Shi yasa mu addinin musulunci ba kira muke a zo a bauta ma wani ba, a'a, cewa muke a bauta ma wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, shi ke saukar da ruwa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke azurtawa, shi ke talautawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. To Allah da yake waɗannan ayyukan shi muke cewa a zo a bautawa, ba wani ba. To shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya kira ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce kar kowa ya kuskura, kar ka kuskura ka mutu face a cikin addinin musulunci. Kowa ya iyayensa ya ga ya mutu a cikin wannan addinin musulunci. In ka shiga ka gode ma Allah, ka ci gaba da godiya ga Allah, ka yi ƙoƙari ka tabbatu akan wannan addini na musulunci kuma ka mutu akan shi. Ka ci gaba da addu'a kuma bayan Allah da ba su gane musulunci ba, Allah ya haskaka zukatansu da karɓar addinin musulunci. A daidai wannan gabar sai mun yi addu'a ta musamman ga wasu bayan Allah guda biyu, wanda a yanzu dai a wannan zamanin da muke ciki, a wannan duniyar tamu ta Najeriya, to ban san wasu bayan Allah da suka tsayi ba wajen shiga lungu da saƙo, wajen kira da yin da kiran al'umma da da'awa wajen musuluntar da bayan Allah irinsu ba. Shine wato ainihin akwai Malam Haruna Baban Chinedu, wanda kowa ya san da fim yake yi, amma dalilin wannan da'awar da ya ɗauka ta musuluntar da al'umma, Ya aje kaɗe-kaɗe da rairaye da fim ɗin, ya bari baki ɗaya, inda ya koma bai da wani aiki in ba shiga daji da musuluntar da al'umma da wayar da kan al'umma su gane mai addinin musulunci ba. Sai kuma Adamu Ashaka, wanda suke fita tare, wanda shi kuma tsohon soja ne, shi ma ya aje duka don wannan aiki. Waɗannan bayan Allah guda biyu, bayan da saba yi musu addu'a, muna addu'a, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare musu imaninsu kuma ya tsare musu rayuwarsu. Yadda suke shiga rana ɗaya sai ka ji sun musuluntar da mutum 100, mutum 200. Muna roƙon Allah ya taimake su akan wannan aikin. Al'umma da yawa suna son su musulunta, matsalar shine ba a samu wanda za su yi sacrifice ɗin kansu ba, su ba da lokacinsu wajen su shiga su yi da'awar, su kira mutane ɗin zuwa ga addinin musulunci. Kuna kallon waɗannan waɗanda ba mu ba, zagawa suke yi suna ta kiransu zuwa addinin kiristanci. Mu ko ba ma iya shiga lungu da saƙo mu ga me za mu yi mu wayarwa da al'umma me musulunci. Da yawan mutanen nan ba su ma fahimci me musuluncin ba, ba a yi musu bayanin me musuluncin ba. Sun ɗauka musuluncin ana bautar wani ne kamar yadda su ma suke bauta ma wani. Sun ɗauka ana bautar ko Annabi Muhammadu ne ko akwai wani da muka ɗauka muke bautar shi. Ba su gane cewa mu muna bauta ma wanda ya halicci kowa da kowa ba ne. Arama ɗan taɓa mana suratul Baqara kaɗan. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah da muke kira a bautawa, Allah da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ku musulmai da wanda ba musulmai ba, ya ku masu bautar rana, ya ku masu bautar wata, ya ku masu bautar Jesus, da duk wanda abin da kake bauta kuma bayan Allah, sai Allah ya ce ka zo ka ji. Ubudu rabbakum, ka daina bautar abin da kake bauta, ka zo ka bauta wa Ubangijinka. Ku zo ku bauta wa Ubangijinku. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku zo ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku. Idan kana bautar wani abu wanda ba Allah ba, to wannan abun shi ma yana da ran da aka halicce shi da ran da aka yi shi. To wannan wanda ya halicce shi, shi muke kira, shi ne Allah musulmi, shi ne musulmi suke kira. Ka bar abin da kake bautawa, ka zo ka bauta ma Allah musulmi. Ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda suka zo kafin ku. Allah da muke bauta shine ya halicce mu, mu da muke rayuwa a yau, kuma shi ya halicci waɗanda suka zo kafin mu, iyayenmu da kakanninmu da kowa, shine wanda ya halicce su. Idan Jesus kake halitta kake bautawa, shi ma Jesus din an yi lokacin da baya duniya, an yi lokacin da maman shi ma bata nan. Da haka Allah shine ya halicci Jesus, ya halicci Maryam, ya halicci iyal dangin su ma, zuri'ar Ali Imran, Allah ne ya halicce su. To ka bauta wa Allah da ya halicce mu, da ya halicci waɗancan iyayen namu baki ɗaya. Wa ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai Allah ya gaya mana aikin Allah.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Na.
والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Sai Allah ya ce
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah sai ya ce idan baka gane cewa ya halicce mu, ya halicci waɗanda ba mu ba, to ga wani aiki da zaka gane cewa ga wani aiki da zaka gane Allah da muke kira abautawa. Allah shine allazi ja'ala lakumul arda firashan, shine wanda ya sanya muku wannan ƙasar ta zama shimfiɗaɗɗiya, miƙaƙƙiya, ga ta nan a shimfiɗe, kowa na iya gida, kowa na iya gini, yana iya tafiya a kanta ba tare da tana rawa tana motsi ba. To Allah shine wanda ya yi wannan aikin, allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an, kuma shine wanda ya sanya sama ta zama wato ainihin ginanniya, ga ta nan kuma ginin da ba a taɓa yin gini irin shi ba, ginin da babu ginshiki, ginin da babu fila. Allah ya tsayar da sama, babu irin wannan filolin da suka riƙe wannan masallacin a sama. Duk inda za ka yawo a duniya ba za ka ga wata fila da ta riƙe sama ba. Allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an. In baka gane ba har yanzu, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shine wanda yake saukar da ruwa daga sama. Allah nan dai da muke kira a kan shi, muke kira a bautawa, shi yake saukar mana da ruwa daga sama.
Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai Allah ya fitar da wannan ruwan, sai Allah ya fitar muku da tsirrai da amfanin gona daga ƙasa, sai Allah ya fitar muku da iri wanda in ruwa ya sauka za ku je ku shuka, wani ya shuka masara, wani ya shuka dawa, wani ya shuka shinkafa, wani gero, wani kaza. To Allah shi ne ke saukar da wannan ruwan da kake noma da shi, kuma Allah shi ke fitar da wannan tsiron da in ka shuka, kai ma da ka shuka baka da wata dabara sai kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi. Wa ainihin fa akhraja bihi min samarati rizqan lakum. To sai Allah ya ce wannan Allah da yi maka wannan aikin, fala taj'alu lillahi andadan, kada ka hada shi da kowa, kada ka hada shi da kowa wajen bauta, dan ba su biyu ne suke ruwa ba, ba su uku ne suke fitar da tsirrai ba, ba su uku ne suke kaza ba, a shi kadai ne yake mana ruwa, shi kadai yake fitar da tsirrai, shi kadai ke kashewa, shi kadai ke rayawa. To don haka shi kadai ne kuma ya cancanta da abauta masa. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. To wannan shine addinin musulunci, kuma wannan shine Allah da mu musulmi muke bautawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. To sai Allah ya ce ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah, sai dai Allah yuzakki mai yasha. Allah ne yake shiryar da wanda ya so, ko yake tsarkake wanda yake so, ko yake musuluntar da wanda yake so. Shi yasa Allah a wani guri ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ce innaka la tahdi man ahbabta, lallai kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baka iya shiryar da wanda kake so, walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai Allah shine wanda yake shiryar da wanda yake so da kuma wanda ya ga dama. Da haka shiriya a hannun Allah madaukakin sarki take. Nan ana nufin ai alhidayatu tawfiq, shiriya ta adatar da kai ka karɓi gaskiya, ka karɓi musulunci, wannan a hannun Allah yake. Shi sa rana guda in Allah ya ga dama ko ya niyyar wane ya musulunta, sai kawai ka ji Allah ya jefa mai musulunci a cikin zukatansa. Wani zai kalli irin abin da musulmi suke yi ne. Musulmi kullum suna da alaka da ubangijinsu, za su zo su gaida, su yi gaisuwa, su yi ibada ga ubangijinsu a rana kullum sau biyar. Za su zo da asubahi tun da safe. Musulmi suna farawa da gaisawa da ubangijinsu ne tun da safe. Da rana za su yi azahar, da yamma za su yi la'asar, da daddare za su yi magariba, su yi isha'i, kullum sau biyar. Wani wannan ne kawai abin da zai sa kai sai ya ce kai wannan addinin gaskiya ne, sai Allah ya sa mai shiriya ta tawfiki, sai Allah ya datar da shi, sai ya musulunta. Wani a ƙur'anin nan da ake karantawa ne, babu wani abu da ya kai alƙur'ani daɗi. Ƙur'anin da yake ji ya san alƙur'ani ba daidai yake da attaura ba, ba daidai yake da New Testament ba ko Old Testament, ba daidai yake da kowane irin littafi ba. Wani karanta alƙur'ani sai ya sa ya musulunta. Shi yasa a farkon addinin musulunci da sayyidina Abubakar ake haɗuwa a gidansa ana karanta alƙur'ani, hatta waɗanda ba musulmi ba sai su ta leƙowa suna saurara saboda daɗin alƙur'ani, su ma suna jin daɗin da alƙur'ani yake da shi. Shi yasa ku riƙa karanta alƙur'ani a gidajenku, ku riƙa karanta alƙur'ani a ɗakunanku da masallatanku. Wani karatun alƙur'anin kawai zai ji sai ya sa ya musulunta. To Allah ne yake shirye da wanda ya ga dama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye da ƴan uwanmu da mu baki ɗaya, waɗanda ba su gane musulunci ba Allah ya haskaka zukatansu da musulunci. Allah ya haskaka zukatansu da musulunci. Allah ka ba su ikon shiriwa. Waɗanda suke son su musulunta suke tsoro, muna roƙon Allah ka cire musu wannan tsoro. Allah ka ba su imani da tabbatuwa su musulunta, su tabbatu kuma da mu da su a cikin musulunci. Allah ka shirye da mu baki ɗaya. To wannan shine karatunmu na ƙarshe a yau. In Allah ya sai Allah ya kaddara mana ganin gobe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Na'am. Ba sani ba ko babu tambaya ko? Na'am. Akwai, to bismillah. Ina abba ne?
Yana bacci.
A raba shi. A wannan ne, wannan ƙyale shi, wannan za ka raba. Raba shi tambayi. Na Nufin ka yanke shi ka sa wani.